Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A wannan bidiyon za mu koyar da yadda mutum zai iya ya yi certificate da kuma invitation haka da kuma banner da dai sauransu. Don haka sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ku yi. Da farko za mu yi amfani da wannan application ɗin ne mai suna Designer. Don haka za mu je a cikin Play Store, sabida akwai wannan application ɗin a cikin Play Store, sai mu nuna muku shi ya sannan mu dawo mu fara wannan abun. Da farko gashi mun zo a cikin Play Store, mutum zai rubuta Designer, gashi nan. Idan ka rubuta Designer, gashi nan mu muna da wannan application ɗin, shi yasa suka ba mu dama suka ce mu yi update ɗinsa. Don haka za mu dawo farko a cikin, sai mu shiga a cikin application ɗin namu domin mu fara. Gashi nan dai mun shiga, muna jiran buɗewar application ɗin ne, kuma gashi nan yana loading. To, kamar dai yadda kun ka gani, ga application ɗin nan ya buɗe. Don haka za mu shigo domin ku ga ababuwan da mutum yake da damar ya yi a cikin wannan application ɗin. Da farko ga su nan suna loading su ma. A nan za ku ga kati ce ta Valentine Day, ga su nan, nan kuma back to school, ga shi nan za ku gani. Nan kuma na business card ne, kati ne wanda ake yi sabida business, kasuwanci. Sannan a nan kuma za ku ga flyer ne waɗannan, ga su ne ga wanda ya zamto mutum zai iya sarrafa shi ya maisar da shi yadda yake sayar da farashin datarsa da dai sauransu. Ya danganta da yadda mutum zai iya sarrafa wa ya yi. Wannan kuma poster ce wanda za ka iya ɗebe hoton mutum wanda yake a ciki, sai ka saka naka ko kuma ka saka na wanda kake da buƙata, kuma ka canja rubutun duk yadda ka ga dama. Nan kuma greeting card ne da kuma wannan invitation, ga su nan za ku gani. Wannan kuma CV ne wanda ake ce ma resume. Sannan nan certificate ne, ga su nan za ku gan su kala daban-daban. Don haka ga su nan dai ababuwa, duk wanda mutum yake so shine zai shiga a cikinsa ya ɗauka. Idan ya ɗauka, sai ya yi ƙoƙarin canza masa fasali kamar yadda yake so. Don haka yanzun nan bari mu ɗauka mu ce ƙila wannan ce za mu yi ta save the date, sai mu dafa ta. To, a nan gashi mun dafa jikin wannan certificate ɗin ta save the date, mun ce ita ce invitation ɗin da za mu yi amfani da ita. Gashi nan ya ba mu wannan rubutun, sai mu dafa inda aka rubuta open in editor ɗin nan. To, gashi nan dai yana loading, zai buɗe mana. Yanzu za mu jira shi ne ya gama loading. Idan ya gama loading, sannan mu fara aiki da shi ya ɗin. To, gashi nan dai har yanzu loading ne yake mana. Har yanzu dai tana akan loading ne, muna jiran ta ne idan ya buɗe, sannan sai mu ci gaba da yadda za a yi in mutum zai yi. To, a nan gashi za ku ga gashi ya gama loading, ta buɗe. Don haka za mu zo a nan inda aka rubuta sunan mutum haka. Gashi nan mun dafe shi. To, mun dafa inda aka rubuta sunan mutum, don haka za mu shigo a nan inda aka rubuta editor. Gashi nan sai mu dafa wajen. Gashi ya ba mu damar mu canja sunan wanda za mu canjawa, sai mu saka namu. Yanzu gashi za ku gani na saka sunana Abba A Dange. Gashi ya hau. Idan kuka duba, gashi nan ya hau. Don haka duk abin da muke son mu canja a nan shi ma za mu canja shi. Yanzu bari mu canza shekara, sai mu saka wannan shekarar. Gashi shi ma shekarar ta hau.
Don haka nan duk abin da muke da buƙatar canjawa, iyaka mu taɓi wannan rubutun domin mu canja mu sa kalar rubutun da muke da buƙata a nan. Don haka wannan shine yadda mutum zai yi amfani da wannan application ɗin domin ya ƙirƙiri banner ko kuma wani abu, duk abin da yake da buƙata a ciki. Ta wannan hanya ce zai bi ya yi abin da yake so. Idan ba invitation ce za ka yi ba, za ka yi ta a ɓangaren certificate ne. Ita ma haka, ɓangaren certificate ɗin nan tun farko da kuka gani shine za ku shiga ku dafe certificate ɗin da kuke so ta buɗe muku kamar yadda kun ga wannan ya buɗe ɗin, sai ku ci gaba da yadda kuke da buƙata. Shi ma za ku iya caccanja suna da dai ababuwan da kuke so haka. Haka idan ma ba certificate ba ce, duk dai abin da kuke da buƙata wanda akwai a cikin app ɗin nan shine shi ma haka za ku yi masa. Don haka wannan shine yadda za ku yi ku yi poster da banner da dai sauransu. Mun yi muku misali ne akan wannan invitation ɗin. To duk yadda kuka yi a wajen wannan invitation, haka nan ne kuma za ku yi a wajen sauran ababuwan da kuke da buƙata. Don haka yanzu mutum zai dafa a nan ne sai ya yi saving ɗinsa. Idan ya dafa nan zai yi saving. Idan ya yi saving ɗinsa, shi kenan zai tsaya a kan wayansa, sannan kuma zai iya yin screenshot misali kamar haka. Idan ka yi screenshot, daga ƙarshe za ka iya cropping ɗin bakin inda kake da buƙata. Don haka mun dafa, gashi nan mun dafa wajen, za ku ga gashi nan ya yi mana saving. Don haka wannan shine hanya mafi sauƙi da za ku yin waɗannan ababuwan.